Tunku, ka yi suranda. Don yin hakan shi zai samun maka sauƙin hukunci. Don na ga zuciyarka tana raya ma ka gudu. Gwara ka yi saranda, in ba haka ba yanzu yanzu zan tashi kafarka, kana ji na?
What? Wannan ai zancen banza ne. Yaya kana cikakken ɗan sanda ba za ka iya kamo mai laifi a raye ba? To yanzu da aka kashe shi, ya za a yi musan masu gidan shi da suke bashi irin waɗannan mugayen abubuwa suke sayarwa a cikin ƙasar? Amma da Allah ka yi haƙuri, ka gane? Ka yi haƙuri, zan ɗan yi wasu ɗan rubuce-rubuce, ka san abinmu na hukuma, ka gane? Amma zan dawo maka da albarka.
Ka tura account number, za a ga sako.
A'a, to da na gode, na gode, ba damuwa, na gode sosai. Sai na zo. Thank you very much. Yawwa.
Mai gida, abin da isa na harbi Tunku a wannan ranar ya zama dole.
In ban yi haka ba, 'yan sanda za su iya kama shi, kuma tabbas asirinmu zai tonu.
Haka ne kura. Abin da kai yayi daidai. Ban ga laifinka ba, amma babban kuskuren da kamun da ka harbe shi a kayan mutu. Ka san Tunku na ɗaya daga cikin yaran da na fi so, kuma mutuwarsa ta taɓa min zuciya. Boss.
Alhaji Wawo.
Na ɗauka kai ne kake mana kafan angulu a wajen 'yan sanda, amma sai na ga abin ba haka ba ne.
Alhaji Wawo, bai kamata ka dinga zargin ni nake sanar da hukumar 'yan sanda ba, bayan ka san sana'armu ni da kai guda ɗaya ce. Babbar shawarar da zan baka, ya kamata mu yi tunani, mu san mafita, mu san hanyar da za mu gama da wannan isfetu don kawo ƙarshen wannan al'amari.
Wannan gaskiya ne, kuma abin da za a yi kenan. Da ka ƙyale da shi, mun san kada zaren da za mu shirya mai wanda ba zai taɓa tsallakewa ba.
Gaskiya ne Alhaji Wawo, kana iya kawar da kowa a doron ƙasar nan matuƙar zai shiga huruminka, wannan ƙaramin aikinka ne.
Tabbas Inspector, sai na kunna masa gobara a zuciyarsa wacce ba zai iya kashe ta ba. Go.
Inspector Hamza, ƙananan dilolin wiwi da sai da kayayyakin maye sun yawa a cikin ƙasar nan. Ina so ka yi ƙoƙari ka sa ido a kansu kuma ka kama su. Ka gane?
Hakan yana da kyau yallaɓai. Kama irin waɗannan yana da matuƙar amfani a ƙasa. Sai dai abin da yake hana ruwa gudu shine ko mun kamo irin waɗannan suna da ɗaurin gindi a sama wanda ko mun kama su za a zo a sake su. Abin da yana discouraging ɗinmu sosai akan irin wannan aiki.
Wannan gaskiya ka faɗa, amma kar ka damu. Wannan karan za a ɗauki tsatsauran mataki a game da hakan. Ka gane? Ni dai abin da nake so ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙarin kama masu sai da waɗannan miyagun ƙwayoyi. Ka gane? Kuma ka ƙara ƙaimi akan aikinka. Saboda haka ka je ka ci gaba da aiki.
Yes, sir. Doctor, jiya da aka kawo ka bana nan, ban san ma an arrestin ɗinka ba, amma lokacin da Zainab ta kawo maka rigar sanyi bana nan, sun hana a baka, sai ta mun waya sai na musu izini su baka rigar. Ka gaya mini gaskiya Dr. Bello, ya aka yi ka kashe Aziza? Me isa kake so ka wahalantar da hukuma bayan ka gaya mata a idan jama'a kai ne ajalinta?
Maganar da zan gaya maka tsakanina da Allah zan gaya maka. Ba ni na kashe ta ba. Ba ni na kashe ta ba kuma ba ni da wani hujja da zan kashe ta. Amma abin da na sani shine akwai mutanen da suke nema na da sharri. Waɗannan mutane su suka same ni a daidai lokacin da suke so su same ni. Amma ba komai, akwai Allah.
Ko ka faɗi gaskiya ko kar ka faɗi gaskiya, wata rana gaskiya za ta yi halinta.
Haka ne, Allah ya sa gaskiyar ta yi halinta.
Amin.
Inspector, ka fi kowa sanin cewa ni ba mutumin banza ba ne. Da ni mutumin banza ne, ba yadda za a yi ka ɗauki ƙanwarka ka bani aure. Saboda ka san abin da zan aikata, kuma ka san abin da ba zan aikata ba.
Na san kai mutumin kirki ne, amma halayyar mutum takan iya canzawa a kowane lokaci.
Inspector Hamza, kamar yadda na gaya maka, Dr. Bello yaro na ne, manaja na ne a wannan ma'aikata.
Okay.
Kuma yana min aiki tsakanin shi da Allah. Da wannan dalili na yi tunani ya kamata in kawo masa Aziza don ta zama sakatariya a ofis ɗin shi. Bayan na kawo mishi Aziza don ta kasance sakatariya a ofis ɗin shi, sai ta kamu da ciwon san shi. A nuna masa so matuƙa, shi kuma ya nuna bai san tana yi ba. Dalilin haka har aka kai matsayin da ya furta mata cewa shi ne ajalinta.
Dr. Chacha, kai ya aka yi kasan ya ce shi ne ajalinta, bayan shi Dr. Bello a baya ya mun bayani, bai ɓoye mun komai ba, ya gaya mun exactly abin da ya faru. Eh, kai ya aka yi ka sani?
Eh, abin da Aziza ta gaya min kenan bayan sun samu wannan saɓanin.
Ban gama aikin ba shine na ibo jiki na. Kaga ina zuwa nan gurin kowa sai kallo na yake, kowa kallo na yake, ga matan Dr. Bello, ga matan kunya da gudu na shiga ofis ɗin nan. Na ce a sha kuke shan fama da mutane.
And so bloody what? Kunyar me?
Mai ma da zubar da kai ma a ofis ake bin mutum kai sai a hankali.
Kina da hankali kuwa? Kin san cewa wannan matata ce ta sunna? Eh? Zibibi. Tsaya mana.
Ai da ka koma ka ci gaba da aikin ka ba sai ka fita ba ai. Sai ka zauna ina ciki.
Ko? Ke, bari ma gaya miki. Kina jina? Wallahi, tallahi. Bari in gaya miki da ba idan baki fita harkar iyali na ba. Ni ya ga miki.
Ajali.
Inspector Hamza, ka ji dalilin da yasa na gaya maka cewa ya ce shi ne ajalinta.
Ok, na ji ka. Bayan ya riga ya cimma burinsa, ya yi abin da zai yi, shi ne ya tafi ko? Za mu neme shi kuma za mu mai tambayoyi a kan wannan abu.
Gaskiya ne, officer. Gaskiya ne, Inspector. Gaskiya ne, Inspector.
Ba damuwa.
Thank you very much.
Dr. Chacha.
Thank you, Inspector.
Za mu yi bincike a kan shi sosai, za mu neme shi.
Na gode, Inspector.
Kai ma insha Allah I will look for you, Dr. Chacha.
Thank you very much.
Na gode.
Thank you very much.
Sai an jima.
Yawa.
A ya kike?
Lafiya lau. Sannu da zuwa.
A da farko dai sunana Inspector Hamza. A akwai waɗansu tambayoyi da zan miki in har ba za ki damu ba a game da sirikin ki Dr. Bello a kan kisan da ya ma Aziza.
Kisa?
Yes, kisa.
Na yi imani Dr. Bello ba zai taɓa kashe ta ba. Duk da dai cewa ya yi alwashin in ta sake shiga hanyarsa shine ajalinta. Don ya taɓa zuwa ya faɗa min.
So, da gaske ne abin da yake faɗan cewa yana son matarsa fiye da kowace mace a duniya?
Eh, gaskiya ne, don ka san kowane namiji gani yake matar shi tafi kowace mace a duniya. Duk da ya ce Duk wanda ya taɓa Zainab ba tare da hakinta ba, to gaskiya ba zai bar shi ba.
Shi yasa ya amfani da wannan daman don ya faranta wa matarsa rai ko?
Me yasa kake ɓoye sirrin da yake ɓoye? Ka fito ka ga wa 'yan sanda gaskiya. Ba kai ka kashe ta ba. An yi amfani da soyayya ne kawai ana ci ma zarafi. Ka gaya musu gaskiya shine kawai.
Wato zai zamo babban tashin hankali a gare ni idan na gaya wa 'yan sanda gaskiyan al'amarin, domin rayuwar iyalina, musamman ke da ɗanmu, za ta fada cikin haɗari babba, domin ba za su bar ku ba. Wannan shi yasa na gwammace in ɗauke nauyin abin a kaina, domin na san wata rana Allah zai kuɓutar da ni daga cikin wannan abu. Sannan ke ma ina roƙonki, dan Allah dan Annabi, kar ki sake ko da wasa ki gaya hukumar 'yan sanda gaskiyan al'amarin.
Yanzu ka gwammace a yanke maka hukuncin kisa kenan? Ni kuma ka jefa ni a cikin masifa?
Ki bari kawai, komai ya tsanani insha Allah zai wuce.
Ina so ki sani babu wani abu da zan iya yi a kai, saboda hujjoji sun nuna mana cewa mijinki ne ya kashe ta. To idan akwai wani sirri da kika sani ko wani abu ɓoyayye, ki fito ki bayyana mana saboda mu samu bakin zaren. Kina ji na?
Ban na son rayuwa na shiga cikin tashin hankali. Daman mijina sai da ya faɗa min. Amma akwai babban al'amari da yake ɓoye.
To ki gaya min sirrin mana, daman abin da muke ta so mu ji kenan. Kuma gashi mu hukumar 'yan sanda mun miki alkawari za mu miki garkuwa. Kuma faɗin wannan sirrin mijinki zai iya yiwa ya samu sassauci.
Allah mun zo ka taimake mu. Wallahi ba ya iya cin abinci sai tare da baban shi, ko ka fito mana da shi, kai haƙuri.
Wannan magana banza ne. Rai ya fi rai ne? Ita ma yarinyar da aka kashe rai ne da ita. Dole ne hukumar 'yan sanda su masa hukunci daidai da daidai. Taimako ɗaya zan iya miki shi ne get out from my office. Get out!
Alhaji Wawo.
Alhaji Ilu. Wannan sa hannu da na yi, wannan ya zama kundin sirrin na harkokin da muke yi. Kowa zai sa hannu a ciki cewa alkawarin ba wanda zai iya tona mana asiri ko ya bari kundin nan ya je hannun jami'an tsaro. Sannan kuma kai boss, tun da kai ne MD na asibiti, kai za ka rinka gawo mana ƙodan mutane, ba ba yaro.
Babu wani damuwa, za a aikata.
Kai kuma Alhaji Ilu, safaran kwakken za ka riƙa kawo mana, ko da ya kai tirela 10 ne, muna da masu saya.
An gama.
Wannan yarjejeniya kamar yadda na sa hannu, kowa zai sa hannu. Kowa ya amince da wannan yarjejeniya? A taƙaice wannan shine kundin sirrin. Boss, Kai za ka ajiye.
Alhaji Wawo.
Ka kiyaye.
Babu wani abu. Dr. Gab.
Ranka ya daɗe, sa.
Dr. Abdullahi.
Ranka ya daɗe.
Abin da ya sa na tara ku a nan wajen, ina so in gaya muku. Daga yau, duk mara lafiyar da aka kawo shi wannan asibitin, ko ya dace a masa operation, ko bai dace a masa operation ba, ka saka hannu ka turo min, zan saka hannu a tura Dr. Bello a masa operation saboda muna buƙatar koda.
Ai na ji daɗin wannan magana naka oga, saboda akwai wata tsohuwa dama da ta dame mu, yau sauƙi gobe ciwo, yau sauƙi gobe ciwo. To kaga zan rubuta a daidai kenan domin a kawo ta ita ma a cika da tata kodar.
Very good, Dr. Gen, very good. Ya yi kyau.
Dama akwai wani almajiri da bashi da gata, ya kai kusan shekara 20 yana zaune, kuma za a taho da kodansa. Allah ya da ranka da daɗe.
Ba shi da wani amfani, a kawo shi kawai a mar operation, muna buƙatar koda. Ya yi kyau.